Assalamu alaikum. So today I'm going to show you how to add a Sidra Bank into a MetaMask wallet. So please, if you are new here, please subscribe to our channel and press notification so that you will get our next video. And please don't forget to share this video. So yau za mu nuna mutane yadda mutum zai adding MetaMask nashi, zai, sorry, zai adding Sidra Bank a cikin MetaMask. So abinda mutum zai yi shine bayan ya shigo cikin MetaMask nashi kamar haka, so mutum zai zo sai ya shiga cikin settings. Zai danna wannan options na settings, yana dannawa in ya bude. So abinda za ka yi shine sai ka zo ka shiga wurin networks. Sai ka danna wurin networks. Kana danna wurin networks, zai kawo ka page na gaba. So a nan wurin abinda mutum zai yi, sai ya danna wannan add network. Mutum yana danna add network ɗin nan, so zai kai shi page na gaba. So a sama, at the top, mutum zai ga gashi nan wurin popular, ga kuma wurin custom network. So mutum zai danna wannan wurin custom networks. Mutum yana danna custom networks, zai kawo masa bayanan da suke nema. So a nan suna neman network name, chain ID, symbol, block explorer. So a kasan wannan bidiyon zan saka bayanan da mutum zai yi amfani da shi ya cika ta wannan abubuwa. So below this video I'll put the instructions, the details you put on this instruction below this video. So I'll put it the name, the network name, the chain ID, the this symbol, block explorer. I'll put them so that person will check it and use it. So what you are going to do is that just check below my video. You will see it like this, like the way I wrote it here. So mutum zai gan shi kamar yadda na rubuta shi a nan wurin. Gashi nan Sidra Chain, wurin network name Sidra Chain, ga kuma chain ID, ga kuma symbol, ga kuma block explorer. So mutum bayan ya gama cikata bayanan nan daidai, sai mutum sai ya zo ya danna wannan wurin add in. Mutum yana danna add in nan, zai kawo shi page na gaba. So here they're asking you to make sure of the details you put, make sure that it is correct, you get it from reliable source before you add this network into your MetaMask. They are asking you now. So once you confirm the source is correct and reliable, then you can confirm. So anan suna tambayar mutum cewa ya tabbatar da cewa bayanan da ya samu na Sidra din nan bayanai ne mai kyau kafin ya saka shi a cikin MetaMask nashi. So sai mutum sai ya zo sai ya danna confirm. So mutum yana danna confirm, the next thing shine za su tambaye ka switch to network. So sai mutum sai ya danna switch to network. Yana dannawa, so mutum ya riga da ya gama adding network nashi. So a nan wurin bayanin da suke maka cewa "You have switched to a Sidra Chain", suna maka bayanin cewa ka riga da ka switching network naka to Sidra Chain kenan. Sai mutum sai ya danna get it. Okay, so mutum yana dannawa, gashi nan homepage naka, ga Sidra a nan wuri. So Sidra, it appears already. Now we already add Sidra Bank into our MetaMask wallet. So our next video, we are going to show you how to transfer your Sidra Bank coins to MetaMask. So please, like I said in my beginning of the video, please don't forget to subscribe my channel and on the notification so that you get my next video. And please share this my video, please, so that the video will be trending. So dala mutane kar su manta da Allah ya sharing wannan video din. Sannan mutum sabon zuwa ne na wannan channel din, ya yi subscribing kuma ya danna kararrawa domin samun sabbin ɗauka da zan yi nan gaba.